Musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun shirya gudanar da tambihi da kuma roƙo da kira da mai girma shugaban ƙasar Najeriya kan al'amura, musamman al'amarin harkar canjin nan na kuɗi. Ya kamata a yi nazari na gaggawa inda za a sami wato wata mafita a cikinsa. Ƙayyade lokaci na canja kuɗaɗe tare da kuma rashin wadatuwar sabbin kuɗin a hannun al'umma, wannan yana haifar da matsala babba. Kuma idan an ci gaba tafiya a cikin haka zuwa wani lokaci, to lallai mutane za su shiga cikin halin takura da gaske. Dan a yanzu matsalar da ake ciki, masu ƙananan sana'o'i sun dakata, masu ƙosai, masu sai da abinci, masu harkar kayan miya da sauran al'amura waɗanda rayuwa ba za ta yi wa wasu da su, amma su lamarin su ya tsaya. Su kuma rayuwarsu a cikin al'umma da irin wannan sana'a tasu abu ne na larurar rayuwa. Rayuwa ba za ta wuce da wannan abubuwa. Akwai yan uwanmu wanda suke cikin ƙauyuka wanda har yanzu wayewar harkar banki ma ba ta je musu ba. To ƙayyade wannan da cewa nan da 'yan kwanaki an daina karɓar tsoho a lokacin da kuma sabbin ba su wadaci mutane ba, to wannan zai jefa al'umma cikin damuwa da kuma larura a cikin rayuwa. Saboda haka muke roƙo da kira zuwa ga mai girma shugaban ƙasa, Allah ya duba ya tausaya wa al'umma, a kawo mafita cikin gaggawa cikin wannan al'amari. Babban abin da ya dami Najeriya yanzu shine abin da yake zo kamar da 'yan kwanaki, aƙalla da wata ɗaya, magana zaɓe ce. To idan yanayin ya ci gaba tafiya a haka, to shi kansa zaɓen zai samu matsala. Da mai mutane za su shirye-shiryen zuwa wajen zaɓen? Ba kuɗi a hannun mutane, babu wadataccen kuɗin mutane za su hawo mota ko babur a inda za a yi zaɓen. Ba za a samu matsaloli wanda wataƙila zai iya shafar harkar zaɓen. Ko kuma harkar zaɓen nan kullum addu'a muke Allah ya yi ta lafiya a gama lafiya. Saboda haka ya kamata, saboda abubuwan nan guda biyu, don maslahar rayuwa ta al'umma, don maslahar zaɓen ma a samu a yi shi ne yadda ya kamata. Mai girma shugaban ƙasa, muna roƙon a yi nazari, a duba, a kawo wata mafita ta gaggawa akan a taimaka al'umma, a yaye wa jama'a wannan matsala da wannan damuwa da ake ciki. Da fatan Allah ya ba da ikon dubawa da kuma kawo maslaha a cikin wannan al'amari. Da yawa irin wannan tana faruwa a ƙasashe, ana yin canje-canjen kuɗaɗe, amma akan ba da lokaci isasshe. Kuma har yau, kamar yadda muke gani a waɗansu ƙasashe, akan ba da damar wato tsofaffin kuɗin ma a ci gaba da amfani da su. Illa kawai abin da ake yi, duk tsohon da ya shiga to sai a riƙe shi a banki, ba zai sake fitowa. A hankali, a hankali, a hankali sai a ga an daina ganin tsofaffi sai sababbi. Amma a daidai lokacin da sababbin musu wadata kuma an daina karɓar tsofaffi, harkar mobile banking ba kowa ya waye da shi ba, kuma harkar rayuwa ta ta'allaka da wannan abu. Idan lamarin ya ci gaba da tafiya haka, babu shakka za a samu matsala. Da fatan Allah Ubangiji ya laɗafa, Allah ya kiyaye ƙasarmu Najeriya, Allah ya taimaki ƙasarmu Najeriya, Allah ya tabbatar mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali da wadatar arziki da ci gaban tattalin arziki, ya sa mu yi zaɓe lafiya mu gama lafiya. Wannan zaɓe, Allah ka dubi Najeriya a cikinsa. Allah ka danƙa amanar Najeriya a hannun mutanen kirki, masu tausayi, masu adalci, masu jin ƙai, wanda za su dubi matsalolin ƙasa da matsalolin al'umma a kawo yayewa cikinsu. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.